Littafin Kwarton Zamani kashi na ɗaya. Wata matashiyar budurwa ce 'yar kimanin shekara 21 a duniya. Allah ya mata ƙira sosai, masha Allah, komai ya zo yadda ya kamata, son kowa ƙin wanda ya rasa. Yarinya ce mai diri, ƙiranta ƙiran Coca-Cola, masha Allah, komai ya cika cif-cif, ga dukiyan fulaninta daidai, sannan ga ɗan ƙaramin bakinta daidai kiss, masha Allah, ba a cewa komai. Ba za a kira ta da baƙa ba, sannan kuma ba za a ce mata fara ba, tana nan dai tsaka-tsakiya. Wani gefen ɗin kuma aka ce wankan tar. Wani gefen kuma aka ce da ita wankan tarwaɗa, wato dai irin ana so a ɓoye halittar mutum haka. Tana kwance sai juyi take yi, ta rasa abin da yake mata daɗi. Amma dai a zahirin gaskiya shine tana da buƙatar ɗa namiji matuƙa babu laifi, saboda mijinta mai suna Aliyu ɗan tafiye-tafiye ne. Ko ba a faɗa maka ba, ka san cewa wannan yarinyar tana da buƙatar ɗa namiji a wannan lokacin. To amma ya za ta yi? Mijinta ya kasance sunansa Aliyu, wato ana kiransa da Haidar. Ya fiye tafiye-tafiye, shi ne nan shi ne nan, wai aikin ofis. Ga shi dai ba wani babba ba ne, matashi ne, dan ya ƙure kenan shekara 31 zuwa da biyu a duniya. Ita kuma tana da shekara 21. Wato Nana kenan, amaryansa. Auren da ya ƙure kenan shekara ɗaya da wasu 'yan watanni. Amma kuma a wannan shekara ɗaya da wasu 'yan watannin ɗin bai zauna a gida na tsawon wata 2 ba, ko in ce wata ɗaya da wani abu ba. Ko da yaushe aikin ofis, aikin ofis. Yau shine a Kano, a'a shine a Sokoto, a'a shine a Zamfara, a'a shine a Lagos. Babu inda dai baya zuwa. Sannan kuma babu inda an tura sa in ya je baya ɗaukan sati 2 zuwa sati 3 kafin ya zo. Kuma idan ya zo baya wuce kwana 1 zuwa 2 zai ce to akwai tafiyan da yake so ya yi. Wannan yanayin ne ya sa Nana shiga wani tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Tana da buƙatar mijinta a kowane lokaci a wajenta, amma ba ta samu hakan ba. Wannan kenan. Wayanta ne ta ɗauka saboda ta gaji da wannan zaman da take ita kaɗai ba tare da kayan more rayuwa ko in ce kayan rage zafi ba. Tana kiran mijin nata wato Aliyu, bugu ɗaya zuwa biyu kamar ba zai ɗauka ba. Sai da ya nisa kaɗan ya rage tuƙin da yake yi saboda yana gudu ne a 120. Ragewa ya yi ya dawo 80 sannan ya yi picking na call nata. "Hello baby na, ya kike?" Shiru ta yi ta gefenta bata ce komai ba. Sun ɗauki wajen sakan 30 zuwa sakan 40 a haka kowa yana shiru, ba wanda ya ƙara cewa ƙala kanzil a wayan ɗin. Daga bisani Aliyu ne ya katse wannan shirun da cewa, "Haba baby na, ya dai? Haba Nana, Nana nawa ni kaɗai na, haba Nana, gimbiyata, shalele na kuma amaryata." Wannan kirarin da ya mata ne ya saka ta ɗan sauko da fushin da take yi da shi. Ta ce, "Haba Aliyu, haba Aliyu, yanzu kwananka nawa rabonka da barin gida? Kwananka 18 fa rabonka da gida. Sannan kuma ka san cewa aurenmu ba jimawa ya yi ba. Ko fa haihuwa ɗaya ban yi ba, kyakkyawan ciki mai kyau wannan ban da shi. Haba Aliyu, kai ka san na yi kewanka sosai da yawa. Ya kamata a ce by now muna tare saboda ni ma na san cewa na yi aure. Amma yanzu Aliyu, ka san a wani hali in ke ciki? Gaskiyar magana shine ni wallahi abun da kake min nan ba ka min adalci." Har ga Allah shi kansa Aliyu ya san cewa baya ma Nana adalci. To amma ya za a yi, saboda neman duniya da son kuɗi ya sa kake barin matanka. Ta nemi ma akan cewa ya dinga tafiya da ita duk inda zai je, amma ya ce wai shi baya son takura ne, shi saka baya son tafiya da ita. Ita kuma zahirin gaskiya yanzu haƙurinta ya kai ƙarshe. Don idan har baya zuwa yana mata abin da take da buƙata, to fa duk abin da ya faru shi ya ja ma kansa saboda laifi laifinsa ne. Da wannan tunanin ɗin Ta ci gaba da yin shiru da wayan ɗin kusan minti 2 zuwa 3 kenan suna shiru, ba wanda ya ce ma kowa ƙala kanzir. Ƙarshe ma Aliyu kashe wayansa ya yi. Ta kira ta kira, ya kai miss call 8 zuwa 10. Aliyu bai ɗauki wayanta ba, wai shi a nashi ganin ɗin so yake sai ya yi fakin sannan zai kira ta. Ana cikin haka kenan, bayan ta haƙura da kiran nasa ta ajiye wayan a gefe. Kiran abokinsa wato Abba kenan ya shigo wayanta. Sauri ta ɗauka a zabure, "Assalamu alaikum Abba." "Haba amarya, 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 kin sha ƙanshi. Ina ta kiran layinki ina ta jin busy. Wallahi ina waya ne da abokinka, kuma gashi ma mun fara wayan kaman gwanin kirki kuma ya kashe layin ɗin. Na kira na kira kuma bai yi picking na call ɗin ba." "Ok, Allah sarki, ba mamaki ko yana cikin mutane ko kuma yana driving. Kin san shi tsarin shi bai cika ɗaukan waya ba in yana driving ko kuma yana cikin mutane." "Eh to haka ne kan, amma ya kamata a ce ni ya yi picking na call na ai, saboda ka san dai bara masa kiran banza ba. Saboda ka san ni matansa ce." "Eh gaskiya haka ne kam. To amma babu komai. Eh dama na ce na kira ki ne in ji kina gida ne?" "Eh ina gida. Akwai wani abu ne?" "Amma Abba ya baka saƙo ne ka kawo mini? Ka ce min da ka zo?" "A'a, ke kan ki daina gaggawa mana. Ai idan na zo ai za ki ji abun da ya sa na zo ai, ko ba haka ba? Amaryanmu, ki daina gaggawa mana. Gaggawa ai aikin shaiɗan ne. To shikenan ba damuwa. Ina gida sai ka zo. Yanzu da ka zo? Ok, to shikenan ba wani abu sai ka zo. To shikenan ba komai." Wannan kenan. Jim kaɗan bayan gama wayanta da Abba, ta ajiye wayan ɗin a kan kujera, ta tsaya a tsakar ɗaki tana ta safa da marwa. Tana ta tunanin cewa to me zai kawo Abba? Me Abba zai zo ya yi a wajenta bayan kuma mijinta baya nan? Amma dai ta irin basar wannan ta mai da komai ba komai ba ne, kawai sai ya zo. Wannan kenan. Bayan minti 25 da wayan Nana da kuma Abba, sai ga Abba a bakin ƙofa yana doka mata sallama. Sallama yake mata iya ƙarfinsa. "Assalamu alaikum, assalamu alaikum." Ta amsa, "Amin wa alaikum salam. Wane ne?" Ya ce, "Abba ne." Da sallamansa da ansa masa da ƙarasowa ciki kuma duka ɗaya. Bai ma tsaya ta masa iso ba, kawai ya sa kai ya shigo. Yana shigowa ya same ta babu hijabi a jikinta bare gyale. Iya wando ne kawai a jikinta sai wani ɗan ƙaramin riga na jesi wanda kuma already rigan ɗin ya kama jikinta. Wani kallo Abba yake yi ma Nana, kallon sama da ƙasa, wato kallon ƙurilla, saboda ba ƙaramin burge shi ta yi da wannan shigan da ta yi ba. Shi dai shiru ya yi ya rasa bakin magana, amma haka zalika a ransa yana ta ayyanawa cewa wannan kayan abokin nasa wai ya iya tafiya wani gari haka har tsawon kwana 20 ba tare da ya zo ya ebi wannan kayan ba. Kai gaskiya yana ganin wauta irin na abokinsa Aliyu. Gaskiya bai iya more rayuwarsa ba. Ya samo wannan dalleliyan yarinya haka amma yana tafiya yana barinta. Wannan saƙe-saƙen yake a cikin birnin zuciyarsa. Nana ta katse shi da cewa, "Sannu da zuwa Abba. Yauwa bismillah ka zauna mana in kawo maka ruwa." Tana nuna masa waje ya zauna, amma shigewa ya yi ƙwaryan ɗaki ya je ya zauna a bakin gadonta. Da baki kawai ta buɗe tana ganin Abba ya shige ƙwaryan ɗakinta inda take kwanciya da mijinta. Yana wucewa bai zame a ko'ina ba sai a bakin gado ya je ya zauna. Shigowa ta yi jikinta a sanyaye ta ce, "Abba, Abba ya haka?" Ya ce, "Kamar ya kenan?" "Haba Abba, me yasa za ka wuce ɗakina direct kai tsaye ka je inda nake bacci da mijina, ka zo ka zauna a kan gadon da muke kwanciya a kai? Haba Abba, yanzu kana ga hakan ɗin ya dace?" Abba wani murmushi ya yi na iskanci yana mata kallon wani irin kallon rainin wayon nan ya ce, "Haba Nana, haba Nana, ni kan ko kin manta alaƙa na da Aliyu ne?
Kar ki manta fa, Aliyu fa asalin aminina ne. Duk duniyan nan bai da amini sama da ni. Haka zalika ni ma ban da amini sama da shi. To amma menene zai saka kina min irin wannan tambayoyin ɗin? Gaskiya ni kin saka ina raba ɗayan biyu. Me kenan? Ta tambaye cikin irin tsiyan nan. Ha, abin da nake raba ɗayan biyu mana shine kamar dai kin nuna min cewa kin bambanta ni akan Aliyu. Ni kuma ban bambanta ki akan ƙanwana ba. Saboda yadda nake ji da ƙanwana Hafsat, haka ke ma nake ji da ke. Meye ne? Ai duk abin da kike da buƙata a wajen Aliyu, ni ma zan yi miki shi. Tunda ni amininsa ne. Sannan kuma kina mazaunin amana ne a hannuna tunda mijinki baya nan. Kin ga duk wani kula da lafiyanki da ciyar da ke da duk wani buƙatunki, ni ma zan iya miki shi. Tunda ai haka abota take, ko in ce haka amini yake ai. Eh, haka ne, ban ƙi ba. To amma ai da ka zauna a falo, ko ba haka ba? Tun daga kujeru a falo wajen zama, yana da kyau ka zauna a wajen ɗin. Ba sai ka shigo har ƙwaryan ɗakin da muke kwanciya ba. Kai ma ka san hakan ai bai kamata ba. A'a, gaskiya ni kan ban ga wani aibu ba. Me laifina? Me laifin hakan ɗin? Haba Nana, ya kamata ki gane cewa yanzu rayuwa fa an riga an waye, an ci gaba. Wannan duhun kai ɗin nan duk ba yin shi ake yi ba. Haba, kar ki damu, ba abin da zai faru, kin ji ko? Ki daina raya wani abu a ranki. Ko mai kika kalla ya faru, kin fahimta? To wannan ba wani abu ba ne, kin gane? Ko da ace mijin naki ma ya shi na, kin gane? Ba wani abun da zai ce, saboda ai da izininsa na zo wajenki har na kawo miki wannan ɗan kayan maƙulashen ɗin. Saboda in yana nan a gari shi ma zai iya ya kawo miki, ko ba haka ba? To tun da baya nan shi ya saka na kawo miki. Abba yana wannan maganan ɗin, amma kuma yana ƙarewa Nana kallo saboda suran jikinta gaba ɗaya ya bayyana. Wani haɗin yawu yake yi na iskanci. Ita kuma Nana gaba ɗaya ta bi ta tsargu da yanayin Aliyu yadda yake yi mata abubuwa hakan nan, wanda gaba ɗaya ta rasa kai da gindi. Saboda ta fara ganin yanayin halayensa ne tun lokacin da idan Aliyu ya zo wajen ta hira ya tafi, kafin ya dawo, da yake hiran shi sati-sati ne, Aliyu yakan zuwa wajen ta kafin satin ya zagayo ya je, ko da suna magana tana yawan gani yana yawan mannanta. Akwai lokacin da kan ma ya sa ta a wani loto wanda babu wani hanyar fita, dole sai da ya fara fita sannan ta fita. Wai a hakan wai hira yake taya abokinsa. Ta yi yunƙurin duniyan nan akan Aliyu, akan Abba ya ɗan bata waje saboda haɗuwansu ya yi close sosai. Bai kamata a ce suna irin tsayuwa haka ba, kuma ita ba muharraminsa ba, sannan kuma ba mijinta ba, kawai abokin wanda zai aure ta ne. Ta gwada masa rashin dacewan hakan ɗin, amma abin da Abba ya kaɗa baki ya ce mata shine, "Haba, ki gane mana, wannan duk ba wani abu ba ne, me a ciki?" Tun daga lokacin ɗin Nana ta fara jan baya da Abba saboda ta kalla Abba irin mutanen nan ne wanda ba su damu da wai yanayin su dinga mannuwa da jikin mace ba, suna ga kamar hakan ɗin ba wani laifi ba ne. Nana ta ce, "Don Allah Abba, mu koma falo mu yi duk abin da ya kamata mu yi. Bai kamata a ce mu zo nan mu dinga abin da bai kamata ba." Duba da Abba ya kalla Nana ta matsa ya ce, "To shikenan, ba damuwa, mu koma falon ɗin. In ya so sai mu yi duk abin da za mu yi tunda haka kika zaɓa." Allah sarki. Duka duka ni ma naku Ɗan Bello, a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi na gaba. Na gode sosai.